Rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wannan lokacin, sannu da sake kasancewa tare da ku daga nan sauran watsa labarai na Bakan Miya a wani sabon makon tare da ni Fatima Hassan. Inda za ku saurari labaru da dumi su domin sanin ina duniyar ta kwana. A labarun namu na yau za mu buɗe da can ƙasar Saudi Arabia, inda yanzu haka dai ake ci gaba da gudanar da ko kuma ake fara aikin hajji na wannan shekarar ta 2026 a daidai lokacin da yankin ke fama da wani tashin hankali sakamakon yaƙin da ake ci gaba da yi da ƙasar Iran. Hukumomin Saudiya sun ce sama da mahajjata miliyan 1.5 daga ƙasashen waje ne suka isa ƙasar domin gudanar da ibadar a bana, adadin da ya zarce na shekarar da ta gabata, duk da rikice-rikicen da ake ci gaba da fuskanta a yankunan na ƙasashen Larabawa. Rahotanni sun nuna cewa Saudiya ta fuskanci wasu hare-hare tun bayan fara yaƙi tsakaninta da Iran da Amurka da kuma Isra'ila, abin da ya ƙara dagula yanayin tsaro a yankin. Domin kwantar da hankulan mahajjata, ma'aikatar tsaron Saudiya ta fitar da wani bidiyo da ke nuna na'urorin kariya na sararin samaniya waɗanda aka girke a kewayen birnin Makka. Sai kuma daga ƙasar tarayyar Najeriya, wasu masana siyasa a Najeriya na nuna shakku kan yawan kuri'un da aka ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen fitar da gwani da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta gudanar. Masanan sun ce nasarar da Tinubu ya samu ba abin mamaki ba ne, amma kuma yawan kuri'un da aka bayyana su ne abin mamaki. Kamar yadda Farfesa Abubakar Kari na Jami'ar Abuja ya ce, ayar tambaya wadda za a samu akan jimillar kuri'un da shugaba Tinubu ya samu. Kamar yadda ya bayyana dai, bayan shi haka al'umma ke ci gaba da ɗiga ayar tambaya dangane da waɗannan ɗimbin kuri'u da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya samu a matsayinsa wanda zai sake tsayawa a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ta APC a zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa. Sojojin Najeriya sun ce sun yi nasarar ceto akalla mutane 92 daga hannun mayaƙan Boko Haram, tare da ƙwace wasu nakiyoyi da 'yan ta'addan suka dasa akan hanyar Buratai zuwa Kamuya da ke karamar hukumar Biu a jihar Borno, Najeriya. Sanarwar da kakakin rundunar musamman ta Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ya fitar ta ce mutanen da dakarun Najeriya suka ceto sun hada da maza 52 da kuma mata 33 da kuma ƙananan yara guda bakwai. Dakarun na Najeriya sun gano gungun 'yan ta'addan ne a lokacin da suke kora mutanen da suka sace tare da ababen hawansu zuwa cikin daji. Bayan da suka gano ana biye da su ne kuma suka dasa nakiyoyi guda uku akan hanya da zummar daƙile yunkurin ceto al'umman da sojojin Najeriya suka yi. Sai dai ba tare da ɓata lokaci ba, dakarun suka ƙwace bakin da aka kama, sannan kuma hakan ya tilasta wa 'yan daban watsewa ba tare da nufin da yin garkuwa da ɗimbin fararen hulan da suka ɗiba ba. Daga ƙasar Kamaru kuwa, a yau aka fara gudanar da jarrabawar baccalaureate ta wannan shekarar ta 2026 a faɗin ƙasar, jarrabawar da ake ɗauka a matsayin mataki na ƙarshe ga ɗaliban makarantun sakandare kafin shiga jami'a. Dubban ɗalibai ne suka halara a cibiyoyin rubuta jarrabawa tun daga safiyar yau domin fara rubuta takardunsu cikin yanayi mai cike da fatan samun nasara. Hukumomi sun ɗauki tsauraran matakan tsaro domin bincike da kuma tabbatar da gaskiya da hana maguɗi a yayin gudanar da jarrabawar. A makarantu da dama da ke birnin Yawunde, Duwala da ma sauran jihohin ƙasar Kamaru, an fara zana jarrabawar da kuma yayin da aka yi binciken ɗalibai kafin shiga ɗakin rubutu, a wani yunkuri na kare mutuncin jarrabawar. Jarrabawar ta bakaloriya na da matuƙar muhimmanci ga ɗalibai, kasancewar ita ce hanyar samun damar shiga manyan makarantu da san jami'o'i da kuma makarantun koyon sana'a. Yawancin ɗalibai sun bayyana ƙwarin gwiwa tare da addu'ar samun sakamako mai kyau bayan shekara guda ana karatu tare da gudanar da shiri. Haka ma iyaye da malamai suna fatan samun ganin cewa an gudanar da jarrabawar cikin kwanciyar hankali da adalci daga dukkanin cibiyoyin rubutu da ke faɗin ƙasar ta Kamaru. Fiye da mutum 8,000 ne suka ɓace a cikin shekaru 3 na yaƙin basasa, a cewar ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross. Iyalan mutanen sun watse, inda mutane suka rinka rabuwa da iyalansu yayin da suke guduwa daga yankunan yaƙi. Wasu kuma sun ɓace a cikin rikice-rikice ko kuma an tsare su a ɓoye ba tare da sanarwa ba, abin da ya bar 'yan uwa cikin neman amsoshi tare da ayar tambaya akan ina 'yan uwansu suke. An yi imanin cewa da yawa daga cikin waɗanda suka ɓace a jihar Khartoum suna cikin kaburbura marasa alama, kuma waɗanda suke cikin Makil, inda aka kiyasta cewa an gano gawawwaki kusan 50,000 tun lokacin da sojoji suka sake kwato babban birnin daga hannun rundunar sojoji na sa kai na shekarar da ta gabata. Hukumomin na ƙoƙarin gano gawawwakin, amma kuma suna fuskantar ƙalubale da dama.
Kamar yadda ƙungiyar ICRC ta warware matsalolin da suka shafi fiye da mutane 1,000 da suka ɓace, amma kuma bata bayyana adadin waɗanda aka tabbatar suna raye ko kuma sun mutu ba, inda ake ci gaba da gudanar da bincike. Daga ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kuwa, jami'an ƙasar ɗin sun bayyana cewar an sabunta ƙididdigar mutanen da suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar Ebola zuwa 204 a cikin daren Asabar, yayin da 'yan sa'o'i bayan da hukumar Red Cross ta ce masu aikin sa kai uku sun mutu a can. Sannan kuma a Uganda ta tabbatar da ƙarin mutum uku da suka kamu da cutar ta Ebola. Wani bayanin ma'aikatar lafiya ya ce an rubuta mutuwar mutane 204 a cikin larduna guda uku mai faɗi da ke tsakiyar Afirka daga cikin mutane 867 waɗanda ake zargi sun kamu da cutar. Ƙididdigar kuma Hukumar Lafiya ta Duniya a ranar Juma'a da ta gabata ta nuna adadin matattu guda 194,000 daga mutum 750 da ake zargin sun kamu da cutar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana barkewar cutar zazzaɓin zubar jini mai yaɗuwa wadda aka fi sani da Ebola a matsayin lafiyar gaggawa ta ƙasa da ƙasa. Sai kuma yanzu haka wata gamayyar manyan jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin farar hula a ƙasar Guinea Conakry ta yi kira da a ƙauracewa zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi wanda aka shirya gudanarwa a ranar 31 ga watan Mayu mai zuwa. A cikin wata sanarwa da ta raba wa 'yan jarida a ranar Lahadi, FBJ ta bayyana cewar gwamnatin na haifar da tsoro da fargaba a zukatan al'umma domin neman kange madafun iko. Tun lokacin da Mamadu Doumbouya ya karɓi mulkin Gine, ya dakatar da jam'iyyun siyasa da dama tare da hana zanga-zanga a ƙasar ta yammacin Afirka, sannan kuma an kama shugabannin adawa da ƙungiyoyin farar hula da dama, yayin da kuma ake tare da su, yayin da kuma aka yanke musu hukunci, waɗanda kuma aka tilastawa wasu daga cikin yin gudun hijira. Kazalika ɓacewar mutane da dama da kuma sace masu ra'ayin da ba na gwamnati ba na ƙaruwa a ƙasar. Saboda haka ne 'yan adawan Gine suka nemi ƙasashen duniya, musamman ma Faransa, da su nesanta kansu da wannan zaɓe, inda suka ce duk wani mataki na amincewa ko tallafawa tsarin zaɓen na 'yan majalisar dai ba daidai ba ne da amincewa da gwamnatin kama karya na Doumbouya. Shugaban Majalisar Dokokin Senegal El Malick Ndiaye ya sanar da yin murabus daga mukaminsa, lamarin da ka iya buɗe ƙofa ga tsohon firaministan ƙasar Usman Sonko da shugaba Bassirou Diomaye Faye, wanda ya tsige shi a makon jiya, domin maye gurbinsa. El Malick Ndiaye, wanda ake ganin na kusa da shi ne sosai da Sonko, ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bisa raɗin kansa domin mutunta hukumomin gwamnati da kuma kare muradun kansa. A ranar Talata an gayyaci 'yan majalisar dokokin Senegal domin kada ƙuri'ar amincewa da dawo da Usman Sonko a matsayin ɗan majalisa tare da kuma zaɓen shi wanda kuma zai maye gurbin shugaban da ya yi murabus. Ana dai ganin shugaban ƙasar Bassirou Diomaye Faye ya samu mulki ne ta dalilin tsohon abokin tafiyarsa Usman Sonko, wanda kuma yanzu haka aka hana tsayawa takarar shugaban ƙasa saboda hukuncin da kotu ta yanke masa. Sai dai tun bayan lashe zaɓe da kuma hawan su kan kujerar mulki, alamun rashin jituwa a tsakanin abokan tafiyar biyu ya fara fitowa fili, lamarin da ya kai su ga raba gari a ranar Juma'ar da ta gabata, inda aka sallami Usman Sonko. Yanzu haka dai sarkin Morocco ya yi afuwa ga wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal su 18 da aka ɗaure saboda tashin hankali da ya shafi wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON. 'Yan wasan na Senegal sun fice daga filin wasan domin nuna rashin amincewarsu da bugun fenalti da aka baiwa masu masaukin bakin Morocco. Wannan ya sa magoya bayan suka mamaye filin wasa wanda ya kare cikin hargitsi. Amma kuma 'yan wasan na Senegal sun dawo bayan wani dogon jinkiri, kuma Morocco ta barar da bugun daga kai sai mai tsaron raga. Senegal ta ci wasan ƙarshe da ci 1-0 bayan ƙarin lokaci, sai dai daga baya an karɓe kambun daga gare ta, inda aka ayyana Morocco a matsayin wacce ta yi nasara a gasar. A watan Fabrairu ne dai aka yanke wa magoya bayan Senegal hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan yari bisa zargin su da haifar da hargitsi a filin wasan da aka gudanar a ƙasar ta Morocco. Masu kallon mu, labarin da ya sauwaka kenan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu, inda za mu rinka kawo muku labarai domin sanar da ku ina duniyar ta dosa. Kar ku manta, za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.